Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Mai Suburbuɗa, kuma yanzu haka ina nan daga makaftar Algaita Dub Studio, inda yanzu haka mun kammala fasarar wani aikinmu wanda shine zai fita a bakin layi, mai suna Chanakya. Asalin sunan shi kenan na India, Chanakya, amma mun sa mashi suna Tarnaki da Hausa. To kamar dai yadda abin yake, wasu lokutan idan muna cikin aiwatar da aikin fasara mukan zo misali wasu gaɓoɓi wanda za ga cewa da buƙatar a samar da wasu kalamai. To kamar a wannan fim ɗin shi ma gaskiya mun zo gaɓoɓi waɗanda dole sai da muka samar da wasu kalamai waɗanda za mu dinga amfani da su a cikin fasarorinmu zuwa nan gaba. To dama akwai rijista na duka kalaman da muke ƙirƙirowa ko kuma muke alakanta su da wasu abubuwa da muka samu a cikin aiki haka. Kamar yadda aka sani, misali kyamara, duk da mukan iya cewa kamera ɗin, amma kuma dai mukan kira ta da ɗauɗauka. Kuma kamar makirfo kenan, kamar wannan ko ana kiran shi makirfo, to amma mu mukan ce mishi ɗau sauti, da ɗau sauti da ɗauɗauka. Bidiyo kuma muna kiran bidiyo ɗauka. To amma wannan dama kafin wannan fasara dama mun ƙirƙiri waɗannan kalmomi muna amfani da su a cikin fasara. To a cikin wannan fim ɗin na Tarnaki, ko in ce Chanakya kenan da sunan shi na Indiyanci, akwai kalamai waɗanda muka ƙirƙiro su a cikin wannan aiki. To shine nake so na ɗan yi jawabi a kai ta yadda ko da zuwa nan gaba in an ji muna amfani da wannan kalma, to ga asalin yadda aka same ta, kuma zan ɗan yi bayani saboda a fuskanci kalaman, kar kawai a ji su baƙin kalmomi kuma ba a san me suke nufi ba, ko sai ya ɗau lokaci kafin mutane su gane me ake nufi da waɗannan kalmomi. Misali, musamman in fim ya danganci abu, akwai abubuwa na kimiyya da fasaha wanda ta ɓangaren Hausa gaskiya akwai ƙarancin kalmomi waɗanda ake bayani da su wanda suka danganci kimiyya da fasaha. Akwai ƙarancin waɗannan kalmomin da yawa. Yawanci sai ka ga yawanci da Turanci ake amfani da wasu abubuwan. To amma mu kasan aikin mu na fasara gaskiya muna ƙoƙarin yadda za mu yi dai ya zama na Hausa tsantsa muke yin ta, ta yadda ma idan kalma babu ita a Hausa mukan yi ƙoƙari mu ɗan yi dabaru mu fito da wata kalma. A cikin wannan fim ɗin na Chanakya akwai wata kalma da ake kira decode. Decode a turance, kamar in aka ce decode, kamar warwara ce, warwarewa ne na wani abin da aka yi encoding. Akwai encode shine kamar ka zo ka sarƙafa wani abu wanda ko wani rubutu ko wani abu na sirri wanda in wani ya zo ba zai gane me abin yake nufi ba, zai iya warware abin ba. To ka yi encoding kenan. To decoding kuma shine ka zo ka gane yadda aka sassarƙafa abin ka warware shi, shine decode. Shine decode. Kaman warware abin, ko kuma in ce ba warwarewan ba, gano yadda aka sassarƙafa shi, ka yi decoding ɗin shi kenan, sai kuma ka zo ka warware shi ko ka ɓata shi. Kamar yanzu misali abubuwan da suka danganci kimiyya da fasaha, za a iya zuwa a yi encoding wani saƙo a tura shi ta yadda ko da kun samu saƙon ba za ku iya gane mai saƙon ya ƙunsa ba, sai shi wanda ya san kan saƙon ko wanda aka turawa yana da hanyar da zai iya decoding ko ya san yadda aka yi encoding saƙon ya yi decoding. To decoding dai kawai kamar abu ne a warware wata sarƙaƙiya domin a fahimci abu, to shine decode. To amma mu da muka zo sai muka sa wa abin suna zaizaya. Saƙon mun zaizaye shi, an zaizaye shi. Ba sa misali kenan an buɗe aikin kenan, an gano ma'anar abu, shine zaizaya, an yi decoding kenan, zaizaya. Sai kuma update, kamar yadda kowa dai kusan ya san update application na waya ne, a'a wannan ne na kwamfuta, za a ce ka yi updating ko. To update sai muka sa shi ingantayya. Ingantayya da mun yi tunanin mu sa shi ingantanci, to amma sai muka yi tunanin a bar shi a matsayin ingantayya, shine update. Kana buƙatar ingantayya, wato shine kana buƙatar update. Saboda mu muna ganin mu zo mu ce a'a ai za a yi updating kaza ko abin babu update. To sai muka ƙirƙiro shi tun shi update kamar daga wani mataki ne ka yi updating ka kai shi wani mataki, to kaga kamar ka inganta shi ne. To daga nan sai muka samu ingantayya, to update kenan. Za a ji mun yi amfani da wannan kalma a cikin wannan fasara. Sai kuma akwai abin da ake kira body double, wanda na san wasu sun sani. A yawanci za ku ga mutane masu muhimmanci ko shugabanni ko wani abu, sai a nemo mutum mai kama da kai. Shikenan sai ya zamana in zaka je wani waje wanda yake akwai matsala ta tsaro, sai a tura shi a madadin kai, amma an gan shi kawai za a ce kai ne, amma ba kai ba ne a zahiri. To body double ake kira. To sai muka samu shi biyuni. Biyuni na ne. Madadin ka ce body double ɗina ne, sai ka ce biyuni na ne.
Ma'ana wani ne ba ɗan biyunka ba ne, tun ba abin da ya haɗa ku da shi, amma kawai kuna kama da zubinku da komai naku iri ɗaya, kuma ya iya yin abubuwa irin naka, sai ya dinga zuwa waje a madadinka a matsayin kai ne. To biyuni kenan. To sai kuma akwai GPS. GPS wanda ya danganci abu ne na sadarwa, ake cewa GPS ko waya ko waya ko. To so GPS nan sai muka mai da shi turken sadarwa, tunda shi GPS kaman turke ne na sadarwa wanda daga GPS za ɗinka za a san wajen da kake, ko global positioning system ne ko. To shikenan, to shine ake cewa global kaman positioning, to turke ne ai, saboda ake cewa turken sadarwa. To madadin mu ce GPS sai mu ce, madadin mu ce ina ne ba turo min GPS ɗinka, ko ina so in san GPS ɗinka, za sai a ce turken, turo min turken sadarwarsa. To sai muka mai da shi turken sadarwa. So ko da an ji mun ce turken sadarwa a cikin fassara, yana nufin GPS. Sai kuma Morse code. Morse code wani salo ne da mutane jami'ai yawanci suke amfani da shi a da, ko da ke har yanzu ma ana amfani da shi, wanda idan an kama jami'i, musamman aka nuna shi a kyamara ta bidiyo, ko in ce a ɗauka, aka nuna shi a ɗauka ko wani abu, to zai dinga ƙyaƙƙyafta idansa. Ƙyaƙƙyafta idan nan kaman wani saƙo ne yake isarwa, magana yake yi da wannan ƙyaƙƙyafta idan. To shi ake kira Morse code. Kaman wato wani hakaice ne da yake yi, kuma su sun san wannan yaren da ida ake yin shi. To shine jami'an tsaro sun san shi, suna kiran shi Morse code. To mu kuma da muka zo a Hausa sai muka mai da shi saƙon sakaye. Saƙon sakaye. Saboda haka ko da zuwa nan gaba an ji mun yi amfani da wannan kalmar, abin da yake nufi kenan. Saboda haka kalaman dai ga su nan guda biyar ne waɗanda muka samo su sababbi a cikin wannan fasara da muka yi yayin da muke aiwatar da wannan aiki na fasara na wannan fim ɗin. Muka gano waɗannan, ko kuma ce muka ƙirƙiro waɗannan kalmomi. Daga cikinsu akwai decode, zaizaya, update ko update, ingantayya, body double, biyuni, GPS, turken sadarwa, sai kuma Morse code shine saƙon sakaye. Insha Allah za mu yi ƙoƙari kamar yadda yanzu na yi na gabatar da wannan jawabi. Insha Allah duk lokacin da muka yi ayyuka haka za mu dinga ɗan ƙoƙari muna yi muku ingantayya akan yadda ayyukanmu suke tafiya. Eh, updates kenan ba? Yawwa, kun ga yanzu tun yanzu na fara amfani da kalaman. Za mu fara muku ingantayya akan yadda ayyuka suke tafiya in mun samu dama. Ba na so mu yi alkawari saboda wani lokaci abubuwa sukan ɗan rincaɓe mana, abubuwan su yawa. To amma in dai muka samu dama za mu iya bakin ƙoƙarin mu dinga kawowa. Na san da yawa daga cikin ku za ku so haka. Za ku dinga gani misali ko daga cikin ma yadda muke dan gudanar da aikin kaɗan kaɗan haka. Sannan kuma bayan nan kamar irin waɗannan abubuwa ɗin za mu dinga nuna muku kuma na muku bayani akai, ta yadda idan kun zo kun riske su a cikin fasarorinmu na gaba, kun fuskanci, za kun san asalin tushensu da yadda suka samu asali kuma da ma'anarsu, saboda kar mutum ya ji abin ya ji ya masa bako. To insha Allahu irin wannan gabatarwa wani lokacin, kamar yanzu ni na wakilci kamfani ne a matsayina na mai suburbuɗa na yi wannan jawabi. Nan gaba kuma za a iya ganin wani ko wata daban wanda za su ma za su gabatar da wannan jawabi a hankali a hankali dai. Kusan koyaushe dai za mu iya samun canji, wannan yayi, wancan yayi, ba lallai ko da yaushe ni ɗin zan yi ba, kusan da yake tunda abu ne na kamfani. To saboda haka dai zan sake bi ta kan kalaman kamar yadda na faɗa: decode, zaizaya, update ko update, ingantayya, body double, biyuni, GPS, turken sadarwa, Morse code kuma saƙon sakai. Da fatan kun ji daɗin wannan gabatarwa. Da wannan nake cewa na fice, kuma sai mun haɗu da ku a gabatarwa ta gaba.